Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senata Arise ya ce ya kamata Tinubu ya duba yiwuwar ɗaukar matakin soji domin 'yantar da sojojin Najeriya da ke Burkina Faso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wani jigo a jam'iyyar APC da ke jihar Ekiti, Senata Ayodele Arise, ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya duba yiwuwar ɗaukar matakin soji kan ƙasar Burkina Faso domin kuɓutar da sojojin Najeriya da ke tsare a ƙasar yammacin Afirka. Senator Rice ya bayyana wannan ra'ayi ne a ranar Asabar yayin wata hira a shirin gidan talabijin na Rice TV. Wannan kiran nasa ya biyo bayan bayanin da ministan harkokin waje Ambassador Yusuf Tunkar ya yi cewa sojojin Najeriya da jirgin sun yi saukan gaggawa a Burkina Faso har yanzu suna cikin ƙasar. Tunkar, wadda ya zanta da 'yan jarida a ranar Alhamis, ya ce ana ci gaba da tattauna da shugaban gwamnatin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore domin warware lamarin, in ji shi. Muna tattaunawa kan yadda za a warware wannan lamari mai sarkakiya cikin gaggawa, kuma ana ci gaba da magana, don haka ana tafiyatar da batun ta hanyar diflomasiyya. A wani taron manema labarai a ranar Litinin, shugaban gwamnatin sojan Mali Assimi Goita ya bayyana saukar jirgin a matsayin aikin mara kyau, mara kyan gani da ake yi saɓanin dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar AES ta kuma bayyana cewa ta baiwa ƙasashenta yancin tarwasa duk wani jirgi da ya keta sararin samaniyanta ba tare da izini ba. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.